Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 55. Amal ta ce, "Ni dai Mami ina kula shi ne kawai, ba son shi nake ba. Ni Ali nake so, yana dawowa daga waje zai turo manyansa." Daƙuwa Mami ta yi wa Amal tana, "Ai wallahi kin yi ƙarya, yaron da ba shi da aikin da ya wuce kiranki a waya. Ko biyar bai taɓa aikowa ba, shi zaki ce min zaki aura? Wallahi ba za ki aure shi ba. Wannan dai shi nake so kuma shi zaki aura. Ai iya abin da wannan Jamil ɗin ya yi wa yayarki ya ishe ki ma ishara." Amal ta ce, "Ni fa ban ga laifin da ya miki ba Mami, don kawai baya hidima a gidan nan kika tsane shi. Wallahi yana son Anty Nimra, ita ce ma ta jawo aka mata kishiyar. Gashi nan ta fara kai shi bango yana ya gaji. Ai ke ma Mami ba za ki so ya sake ta ta dawo gida ba." Mami ta ce, "In ji wa? Ya sake ta, ga ɗaki nan tana da wajen zama, yarinya ba mummuna ba. Ta ma fi ki kyawun jiki, ai tana gama idda za ta samu wani ta aura." Amal ta ce, "Insha Allahu ma ba zai sake ta ba Mami." Tsaki Mami ta yi ta hau mai da madara da bombita a cikin leda. Sai da ta gama kwashe duk kayayyakin da ta san zai mata amfani ta bar wa Amal tarkacen da suka yi saura. Amal kuwa har ta bar wajen ɗakin zuciyarta a ƙuntace take jinsa sosai, take cikin damuwar yadda Jamil ya canza mata. Waya kawai ta yi da Hindu da ta so zuwa gidanta, ta ce mata ba ta nan, ta fita unguwa. Ko da ta koma gida haka ta kwanta tana tunanin abin da ya dace ta yi a yanzu. Ta san ba za ta iya raba Jamil da Nana da zuciyarta ke faɗa mata ba. A banza Jamil ya juya mata baya ba da dukkan alamu asiri Nana ta masa. Zuciyarta a rabe yake da tunanin ta ɗora masa girki ta nemi shiri da shi ko za ta samu ta shawo kansa ya haɗa ta da Nana gida ɗaya ta ci ubanta. A yanzu kuma ji ta yi tana so ta san inda ma ya ajiye Nanan. Tunanin da ya faɗo a ranta da shawarar da Hindu ta bata ya sa ta ɗauko wayarta ta lalubo layin Mustapha ƙanin Jamil a waya. Shi kaɗai ne wanda za ta iya kira, ƙila bai ɗago wani dalilin ya sa take son ta san gidan Nanan ba. Ko da ta kira yana ɗauka ya hau tsokanarta da uwar gida sarautar mata. Wani mugun harara ta rinƙa wulla wayar kamar Mustapha na kallonta, kafin ta daure wajen cewa, "Ba ka gajiya da tsokana, ya kake, ya su Anisa?" Mustapha ya ce, "Kowa ƙalau uwar gidar yaya. Idan an ga kiranki samu ne, mai zan samu ne?" Nimra ta yi murmushi ta ce, "Ba wani abu da za ka samu, kana ji, kayan Jasim nake so na kai wa amarya don yana can. To wanda zai kai mata ya zo ban san gidan da take ba, shi ne na kira don ka min kwatance a kai mata kayan." Mustapha ya ce, "Ai da kin ba shi lambarta, in ya kira ta za ta masa kwatance. Ai gidan nan nasa ne fa na ƙasan layi wanda ya gina zai saka 'yan haya." Nimra ta ce, "Oh, ban san nan ba ne ba ai, bari na faɗa masa ya kai mata." Mustapha ya ce, "Yauwa uwar gida, Allah dai ya ƙara miki haƙuri, kin burge ni wallahi, Allah ya sa ita ma Anisa in na tashi aure ta yi haƙuri haka." Tsaki Nimra ta ja ta kashe wayarta. Ji take kamar ta tashi a yanzu ta tafi gidan ta samu tafasasshen ruwan zafi ta watsa wa Nana. Wajen 6 ta shiga wanka ta fito inda ta yanke tsala kwalliya don da alama Jamil ya manta tana da zafi. Idan ba jarraba ba ita bata ga abin so a wajen wannan wadar ba. Fitted gown ta saka, ta baza gashinta, ta saka jan-baki. Ko da ta tsaya a gaban madubi bata ga ta yi wani kyau ba saboda rama da faɗawar da idonta ya yi. Kamar ba za ta yi girki ba kuma ta fasa, ta shiga kicin ta dafa jollof ɗin macaroni da kifin gwangwani ta ajiye a kan dining da ɗan lemon kwakwan da ta san Jamil ɗin yana so. Ba magana za ta masa ba.
Amma ta san idan har yana son ta ta yi irin wannan kwalliyar dole ya kula ta. Tana bala'in kewan shi amma ba ta jin za ta iya yarda da shi a kurkusa. Turara gidan ta yi ko'ina ya yi tsaf. Har aka idar da sallar isha Jamil bai shigo gidan ba. Zuwa yanzu sai ta ji ranta ya fara ɓaci, da alama maganar Hindu na neman ya tabbata akan ranar girkinta ma wajen Nana zai rinƙa zuwa ya kwanta da ita kafin ya ƙaraso gida, shi ya sa idan ya zo ma ba za ta ishe shi kallo ba. Kallon agogo kawai take zuciyarta na tafasa, ganin 8:30 ta yi bai dawo ba, ya sa ta miƙe ta shiga ɗaki ta ɗora after dress a kan kayanta, ta ɗauki mukullin motar ta ta yadda za ta yi saurin isa gidan. Don idan ta ce da ƙafa za ta je ba za ta yi sauri ba. Zuciyarta raya mata kawai take akan yana can wajen Nana yana abin da ya fi ƙwarewa a kai. Ƙirjinta wani irin bugu yake da ta ga motarsa a ƙofar gidan. A haukace ta yi fakin ta fito, tana tura ƙofar ta ga a buɗe yake, cikin wani irin taku ta shiga ciki. Jamil kuwa ko da ya tashi daga ofis gidansu ya fara zuwa ya gaida Hajiya Rabi'a da tana ganinsa ta hau tambayarsa ƙalau yake kuwa, ta ga kamar ransa a ɓace. Ji ya yi kamar ya faɗa mata abin da Nimra ta masa don wayarsa dai ta tashi daga aiki dole sai dai ya canza wata. Iya lalata masa wayar da ta yi ya fi komai ƙona masa rai. Ce mata kawai ya yi ba komai, a ofis aka ɓata masa rai. Inda bai baro gidan ba sai da aka yi sallar isha ya nufi gidan Nana don ya mata sallama. Ko da ya isa, a tsakiyar kafet ya samu Nana a zaune cikin shigar riga da wando. Ta ci kwalliya, gidan sai ƙamshi yake, ga Jasim a gabanta ya baje littattafai, da alama homework take koya masa. Ganin su da ya yi da Jasim ya sa zuciyarsa fara sanyi. Tun safe sai a yanzu ya ji dama-dama a zuciyarsa. A gefen Nana ya zauna kafaɗarsu na gugan ta juna, inda ya zura hannunsa ta baya yana matsa bayanta da su ma suka zauna a kafet ɗin. Yana murmushi ta saki cikin jin daɗin zuwan shi. Nana murmushi ta saki cikin jin daɗin zuwan shi da ya yi, don dama da biyu ta yi kwalliya ta san zai zo mata su yi sallama. Jamil kuwa ganin Jasim ya hana shi yamutsa ta, sai dai bayan nata kawai yake latsawa. Inda Nana ta ɗan kalle shi tana "Na yi abinci, na zubo maka ka ci?" Kai Jamil kawai ya gyaɗa mata, don ba ma zai iya cin abincin Nimra ba saboda ɓata masa rai da ta yi. Yadda Nana ta tafi tana juya baya ya sa shi fara ƙoƙarin bin bayanta yadda zai ɗan rage zafi ko da ba zai kwanta da ita ba. Sai Jasim ya hana shi tafiya ta hanyar nuna masa littafi akan ya masa drawing. Ba a son ranshi ba ya koma ya zauna har Nana ta dawo da wani ɗan faranti a hannunta. Tun kafin ma ta ajiye ya ji yawunsa na tsinkewa saboda ƙamshin da kuskus da miyar hanta ke yi. Ji yake kamar ya ɗora Nanan a cinyarsa ta bashi abincin a bakinsa, amma Jasim na zaune ba zai iya ba. Abincin ya fara ci da hannu ɗaya, ɗayan hannun nasa na bayan Nana yana ɗan matsa ta. Inda Nana ta ɗauke wa Jasim hankali saboda kar ya ga abin da Jamil ke yi. Don zura ma hannunsa ya yi cikin rigarta ta baya yana shafa ta. Bankaɗo labulen da aka yi da faɗowar da Nimra ta yi falon ya sa duka biyun saurin kallon bakin ƙofar. Nimra kuwa da jikinta ke rawa ta zuba musu ido tana kallon su. Jamil kuwa ya yi saurin cire hannunsa daga jikin Nana ta baya. Nana da ta ji ƙirjinta ya ɗan buga da ganin Nimra ta ɗauke kanta da tuna maganar da Hindu ta mata, ke ma matarsa ce, kar ki sake ki taɓa jin tsoronta, matsayinki ɗaya da ita, idan ta zage ki rama, idan ta dake ki kin fi ta auki, ɗaga ta ki maka ta da ƙasa. Yau a wajen tsinanniyar nan kake ne ko kuma a wajena?
Nimra ta ce tana matsawa kusa da su inda Jamil ya miƙe tsaye don sam bai tsammaci zuwanta ba. Nana kuwa ta ɗago cikin ɓacin ran tsinanniyar da ta kira ta tsoron da take ji. Nimra ta ce, "Ba tsinanniyar ce ke ba 'yar wuta, har kin isa ina magana ki yi?" Jamil gam ya riƙe ya hana ta isa wajen Nana. Nana kuwa cikin ɓacin rai ta fara magana tana, "Ki zo har gidana ki ringa ce min tsinanniya, mai na miki na tsinancewar?" Nana, ban isa da ke ba ne ba, na ce ki ɗauki Jasim ku shiga ciki. Jamil ya ce yana sake riƙe Nimra da ke kokawa da shi don idonta ya rufe, so kawai take ta isa wajen Nanan da take ganin ƙarfin halinta na maida mata magana. Haba Abu Jasim, kana kallo fa har gida ta zo tana ce min tsinanniya, mai na mata? Jamil cikin mamakin Nanan da ta tsaya ta ƙi motsawa ma ya sa shi mata wani irin kallo, don idan ba mantawa ya yi ba ce masa ta yi tana tsoron Nimra. Na ce miki tsinanniyar jaka ƙazama akuya, idan kin isa ki rama, ai tsayuwar ma da kika yi kika buɗe wannan bakin naki kina maido min magana Jamilu ne ya ja min, wuyanki ai ya isa yanka, tunda yanzu jinki kike kin isa kin kai, wallahi ka cuce ni da ka haɗa ni kishi da irin Nana. Nana kallon da Jamil ya mata ya sa ta riƙo hannun Jasim tana jin dama baya falon da ba abin da zai hana ta rama duk zagin da ta mata. Ajiye min ɗana, na rantse da Allah zan maka ƙaramin hauka idan ka bari ta shige da yarona ɗakin nan. Nimra ta ce a haukace tana ƙoƙarin fusge riƙon da Jamil ya mata da ke ƙoƙarin yin waje da ita. Da ƙarfin tuwo ya yi waje da ita sai da suka fita waje ya dire ta tare da jawo ƙofar ya rufe da jam lock. Cikin ɓacin rai ya fara magana yana, "Kin zubar wa kanki mutunci, kin jawo wa kanki raini a wajenta, yanzu don ta zage ki ai ke kika jawo, yanzu da bana gidan kokawa za ki yi da ita kenan?" Nimra ta ce, "Kai ne ka zubar wa kanka mutunci tunda har ka auri 'yar aikin da ke ƙarƙashinka, yau ranar girki na ma sai ka wulaƙanta ni ka zo wajenta cin abinci. Ka nuna mata ni ba ni da wani mutunci da daraja a idonka. Kwana 5 kana wajenta baka taɓa leƙo ni ba, jiya sai da ka ga dama ka zo gidan, yau ma don ka wulaƙanta ni ka nuna ba ni da wani daraja a wajenka sai ka zo ka kwanta da ita a gaban yarona kake shafa ta. Banda na zo ƙila a gabansa za ka neme ta, salon ku lalata min yaro, wallahi ba zan bar ƙofar gidan nan ba sai na tafi da yarona, ka je can ka ƙarata kai da ita. Jamil girgiza kansa kawai ya yi ya nufi wajen motarsa don ba zai biye mata su ringa ihu a layi ba. Gabansa ta sha da sauri tana, "Ka shiga ka ɗauko min yarona, ai ba ita ce ta haifa min ba, ban yadda ba, ka ɗauko shi ka kawo shi, ka ɗauko shi ka bani shi." Jamil matsar da ita ya yi daga gaban shi yana, "Idan kin gaji za ki iya tahowa, ba zan biye miki ba." Ya shige cikin motarsa ya ja ya tafi ya ɗauki ƙaramar wayarsa ya kira Nana. Bugu ɗaya ta ɗauka inda ya fara magana yana, "Nana, tana buga gidan kar ki sake ki buɗe. Kar ki sake ki buɗe ƙofar. A kan me zan ce ki shiga ciki ki tsaya kina wani magana ke ma ki biye mata? Biye mata kike so ki yi a yi tashin hankali ko me? Na ɗauka da kika ga ta shigo tashi za ki yi ki shige ɗaki, amma kika tsaya tana magana kina yi." Nana ta ce, "Ka yi haƙuri, raina ne ya ɓaci." Jamil ya ce, "Daga yau kar ki sake min haka, idan na miki magana ki bi umarnina a take." Nana ta ce, "Insha Allah ba za a sake ba, sai da safe." Daga haka Jamil ya kashe wayar yana mamakin yadda ya ga Nana ta fara gyara tsayuwarta. Banda ya shiga tsakaninsu da ƙila ma dambe za su yi kenan ko me. Sam bai san Nimra za ta zo gidan ta same shi ba. Ta manta ma abin da ta masa kenan har za ta zo gidan Nana ta ɗaga masa hankali.
Nimra kuwa gajiya ta yi da buga gidan Nana ta je ta hau motarta ta nufi gida ranta a bala'in ɓace, inda ta tuna yadda ta ga Jamil da Nana sai ta ji zuciyarta na ƙara ɗaukar zafi.